الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
كذلك حقت كلمات ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
نعم. قل هل
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده؟ قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده، فأنى توفكون.
نعم. قل هل من شركائكم.
قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل الله يهدي للحق. أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع عمن لا يهدي إلا أمن لا يهدي إلا أن يهدى؟ فما لكم كيف تحكمون؟
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa kazalika haqqat kalimatu rabbika alal ladina fasaqu annahum la yu'minuna. Bacin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya da hujjoji da tambayoyi ga su mushrikai wanda ba yadda za su yi amsa su da abin da aka tambaya cewa Allahu shi mai yin wannan abuwan, kame da makaranta jiya da yake cewa qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa man yudabbiru al-amra. Wa yake sako da ruwa daga sama? Yawwa, wa ake fito da tsirrai daga ƙasa? Wane ne yake halittar jinku da kuma ganinku? Wane ne yake fitar da rayayye da matacce, ya fitar kuma da matacce da rayayye? Wane ne yake jujjuya dukkanin wani al'amura? Duk abin da kaga yana gudana, abu a mulku ne ko a malakutu, ma'ana abin da ido zai gani ne ko kuma abin da ido ba zai gani ba, duk Allah ne ke tadbirin komai. To shine sai ce fa sai quluna Allah, da sani za su ce Allah dai shine mai wannan abubuwa. Allah ya ce fa ma za ba'dal haqi illa dalal. To shine Allah ya ce fa anna tusrafuna, ta yaya ake juyar da ku gabarin imani tare da wannan hujjojin? Shine Allah ya ce kadhalika, kamar yadda aka juyar da su gabarin imani, to haka nan kalmar Ubangijinka ta tabbata, haƙƙar kalmatu rabbika alal ladina fasaqu absa, wa'annan da suka kafurce wa Allah. Menene? Shine faɗin Allah da yake cewa la'amla anna jahannama minal jinnati wan nas ajma'in. Allah yi rantsuwa ya ce wallahi zan cika jahannama tsakanin mutum da aljan baki ɗaya. Shine kaga can ya tabbata cikin hadisi a alƙiyama idan 'yan aljanna mun shiga aljanna insha Allah, in wuta kuma kafirai Allah ya tura su a cikin wuta, ita wuta sai ta dinga cewa hal min mazidin, hal min mazidin, ya Allah ko akwai ƙari? To an ce fa yadul jabbar qadamahu, sai Ubangiji ya mata kuma wani irin tajalli da wani irin ƙasaitarsa. To daga nan ita ma kuma sai ta yi ƙasa, sai ta dinga kat kat kat, ya isa ya Allah, ya isa ya Allah, ya isa ya Allah. Malam Allah malam, ko ku a'a, ita kalmar ubangijin naka ita ce faɗin a wajen malaman tafsirin cewa annahu la yu'minuna, cewa ba za su taɓa yin imani ba. Qul hal min shuraka'ikum man yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu. Ka gaya musu ya Rasulullahi, ko a cikin abubuwan da kuke tara su da Ubangiji, abokan tarayyar taku, ko akwai wanda yake ƙagar halitta, ya ƙaga halitta daga babu? Babu wanda ya sai ƙaga halitta in ba Allah ba. Duk kamar yadda muka bayan jiya, duk wani abu da za a yi na abin da ko za a shiga lab a tashi wani abu, sai kaga sai an haɗa da wani abin da wani abin za a tashi wani abin, shi ma da nufin Allah. Amma daga babu a ƙagi wani abu daga babu, wannan sai Allah. Shi kuma yin Ubangiji kalmar kunci, in irada ta nufa, in dai irada ta nufa abu, to shi kenan, kunne kawai abu zamo kaza, sai abin ya kasance. To wane ne yake kagar halitta sun mai iduhu, sannan bayan kuma ya kashe halittar kowa kuma ya koma gare shi ya mutu, sannan kuma ya dawo da su, in ba Allah ba wa zai yi haka daga cikin su shuraka ikun din? Qulillah, ka gaya musu Allah shine yabda'ul khalqa, wanda yake kagar halitta, summa yu'iduhu, sannan kuma ya dawo da su. Fa anna tufakuna, ta yaya za a dinga juyar da ku gabarin bautawa Allah tare da dukkanin wa'annan dalilai? Na'am. Qul hal min shuraka'ikum man yahdi ila al-haqqi. Shin daga cikin shuraka'ukum wanda kuke tara su da Ubangiji, ko akwai wanda yake shiryatarwa zuwa hanya ta gaskiya, wanda shine zai halitti shirya ya shiryatar da mutum? Akwai? Qulillah yahdi lil haqqi. Ka gaya musu ya Rasulullahi, Allah fa shine fa yake shiryatarwa zuwa ga hanya ta gaskiya, hanya ta daidai. Allah ya ce afa man yahdi ila al haqqi haqqu an yuttaba'a amma la yahdi illa an yuhda. Ko kuma akwai kira amma ta zo Allah ya haddi ya hiddi au am la ya hadi. Yanzu afa wanda yake shiryatarwa zuwa ga abin da yake tafarki na gaskiya shi ya fi cancanta a bi, ko kuma wanda baya shiryatarwa illa an yi huda, shi ma neman shirye yake yi? Ah, gumakon da kuke bautawa yanzu su yanzu ya za su iya shiryatarwa? Ko a duk ma abin da kuka riƙa kuka bashi allantaka, shi ma ai neman shirye yake. Yanzu shi ya fi wato wanda yake shiryatarwa, wanda shi ne Allah, shi fi cancanta a bi, ko wanda baya shiryatarwa shi ma neman a shiryatar da shi yake? Fa malakum kaifa tahkumuna. To ta ƙaƙani za ku dinga yin wannan hukunci, wannan mummunan hukunci? Wa ma yattabi'u aksaruhum, muje.
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون.
Na Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma yattabi'u aksaruhum illa zanna. Ai mafi yawansu ba abin da suke bi illa zannan, in ba zato ba. Duk abin da suke bibiya zato ne. Inna zanna la yughni min alhaqqi shay'a. Shi kuma zato baya wadatar da wani abu daga gaskiya. Ba abin da zato yake wadatarwa a cikin abin da ake neman sa ta hanyar ilimi, ta hanyar a sani, to zato baya wadatar da komai daga cikin wannan. Ta yadda su abin da suka yi, su suna koyi ne da iyayensu akan kafirci, suna cewa inna wajadna aba ana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtaduna. Su kawai sun samu iyayensu ne akan wannan bautar gumakar, to shikenan su ma kuma suka zo suna bin gurabansu. Shi yasa kaga a cikin hadisi sahihi shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum wazanna, ka shedunku da zato, fa inna zanna akzabal hadisi. Babu a mafi mafi ƙarya a cikin zance irin zato. Shi yasa ba a son zato. Shi yasa kuma a cikin addini wato an fi so mutum ya zama duk abin da yake yin sa yana yin sa bisa yaƙini.
Bisa ga yaƙini. Shi yasa a nan dole ne, yana daga cikin abin da yake wajibi akan iyaye su sanar da yaransu sha'anin addinin musulunci. Wannan abu ne wanda yake wajiban akan iyaye. Kada ya zamo yanzu alhamdulillah dukkaninmu nan mun tarar da iyayenmu musulmai, kakanninmu musulmai, kakannin kakannin musulmai. Wannan yasa alhamdulillah muka taso cikin musulunci. Ƴaƴan ma kuma muna sa ran za su taso cikin haka. To amma ka sanar da yaranka addini yadda ya wuce zato a zatonsu. A'a, suna yin abu bisa ga yaƙini, bisa yaƙini, sun san cewa akan hujja suke. Wannan kuma sai da sha'anin ilimi, sai da bibiyar masana, dan kada ya zamo suna yin abubuwan nasu cikin zato, ya zama daga yaro ya taso kuma ya ji ya samu ya ji wata yar aƙida, shikenan a rikita min ƙwaƙwalwa, irin yadda ake a zamanin yanzu kenan, musamman yanzu lokacin intanet ɗin nan. Kai ka zo kana ta gina tarbiyya, kana ta gina tarbiyya, yaron ka dole zai riƙe waya, ya ji wani ya faɗi wata magana, ko irin ulama usu'i sun faɗi wata magana, shikenan ya jirkita masa imaninsa. Shi yasa dole yana da cikin dole akan iyaye sanar da yara sha'anin addini, ya zama ko me suna yin sa bisa ga yaƙini, bisa ga hujja. Inna Allaha alimun bima yaf'alun. Haƙiƙa Allah masani ne da abin da suke aikatawa. Na'am.
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Na'am.
أم يقولون افتراه قل فاتوا بسورة مثله ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa ma kana hadhal qur'ana an yuftara min dunillahi. Ai ba zai yiwu ba a ce wannan alqur'ani a ce ƙagarsa aka yi daga wani, aka ƙago shi ya zamo ba daga Allah ba, ba zai yiwu ba. Yadda su mushrikai suke faɗa, suke cewa ai alqur'ani wai ƙagarsa aka yi, suke dangana shi zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shine Allah ya ce walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi, sai dai cewa shi alqur'ani an saukar da shi ne yana gazgata abin da yake gabansa, ma'ana abin da yake gabaninsa na littattafai. Kaji musulunci kenan, duk abin da yake gabanin wato alqur'ani na littattafai da annabawan da suka zo, wato yana gazgata su. Shi yasa shi musulunci dole ne dukkanin wani annabi na Allah sai ka gazgata shi, ba irin su Yahudu ba. Su Yahudu da suka tashi nasu haukan, sai suka ce sun yadda, sai suka ba su yadda da Annabi Isa ba, ba su yadda da shugaba sallallahu alaihi wasallama ba. Ƙarshe ma su Yahudu suka biyo Annabi Isa za su kashe shi, kaga Allah ya ɗauke shi zuwa sama. Su kuma Nasara, saboda sun fi kowa wauta, su Yahudu da ba su yadda da annabinku ba, ƙarewa ma suna raya cewa sun rataye annabinku, sun wannan gicciye ɗin nan sun yi wa Annabi Isa haka. To na menene mu musulmi mun yadda da Annabi Isa, mun yadda da Annabi Musa? Ai mun ya dace ku yadda da mutum da mun yadda da annabinku, ba Yahudu da suka kafirce wa annabinku ba. Ai kaga nasara wannan tsananin wauta ne ma a tare da su. Suna raya cewa sun kashe ma annabinku Annabi Isa, amma kuma su kuke so. Mu kuma musulmi, a shari'ar musulunci yanzu in mutum ya ce ya kafirce wa Annabi Isa, ya bi musulunci. Mun yadda da Annabi Isa wanda kuke rai cewa annabinku ne. To a inda abin haka ne, mu da muka zo muka yadda da annabinku, a shari'ar mu ba a isa a taɓa annabinku ba, sai dai a raba masa abubuwa na gaskiya. Ai kaga mu ya dace ku nasara ku yadda da mu, amma saboda dabbanci sai kuka ce a Yahuda da suke kin annabinku su kuka yadda da su. Kaji shi yasa yake tasdiqan ladhi bayna yadayhi. Shi alqur'ani yana gaskata abin da aka saukar a gabaninsa, kuma yana gaskata su annabawan. Shi isa yana daga cikin wajibi in dai a cikin wannan al'ummar na duk annabawan Allah sai ka yarda da su.
Sai kai imani da su. Yanzu wannan rusul ɗin nan, ko wanda aka ci su 313, ko ma su nawa ne, sai ka gaskata su. Amma ƙwaya 25 da Allah ya ambace su a cikin Alƙur'ani, wannan kuma bayan gaskata su, dole ne sai ka san sunan kowa. Sai ka san akwai Annabi Ibrahim, Annabi Yaqubu, Annabi Isma'il, Annabi Isa. Duk wa'annan ƙwaya 25 ɗin nan da Allah ya ga mana cikin Alƙur'ani, wannan dole ne, yana daga cikin sharaɗi sai ka san sunansu tafsila, ka san sunansu tafsila, sannan kuma ka gaskata su. Wa tafsilal kitabi, da kuma shi Alƙur'ani mai rarrabewa ne ga abin da Ubangiji ya tabbatar da shi ko Ubangiji ya rubuta shi a cikin Lauhul Mahfuzu na wato na hukunce hukunce. Mai rarrabe wannan ne da an sani Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato ya tabbatar da komai a cikin Lauhul Mahfuz. Kawai abin da ya rage sai dai bayyana. Yadda ka san dai yanzu ka samu rikodin, ka yi rikodin, ai kaga wannan yana ajiye, in ka sa shi kawai sai dai dinga bayyana. To shi Alqur'ani shi yake rarrabewa duk abin da Ubangiji ya tabbata shi a cikin Lauhul Mahfuz da wani sama, Alqur'ani shi yake rarrabe shi. Shi isa wanda ya san Alqur'ani, to a nan ilimi yake. Amma duk irin wani kwakule kwakule da za ga, in dai ba Alqur'ani ka sani ba, to akwai ragowa. Kuma shi yasa duk wani ilimi da zaka gani, ko da baka san Alqur'ani yake ba, wani ilimi da yake bayyana yanzu yanzu, hakikaninsa to daga Alqur'ani ne. Dan ma farradna fil kitabi min shay'in, Allah ya ce ban ba komai ba a cikin Alqur'ani. Na'am, la raiba fihi min rabbil alamin. Shi wannan littafi babu kokonto a cikinsa cewa daga Allah ne, wanda yake rabbul alamin, ubangijin halitta baki ɗaya. Allah ya ce am yaqulu naftara. Bari dai su kafaran Maka suna cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama wai shi ya ƙirƙiro Alƙur'ani, ba daga Allah ya zo da shi ba. To shine sai Allah ya ce musu qul fa'atu bi suratin mislihi. Ah, idan kun ce mu shugaba sallallahu alaihi wasallama kagar Alƙur'ani yayi, to ai kuma Larabawa ne. Yadda shugaba yake Balarabe dan cikin kwarin Tahamata, ka san Tuhami da ake cewa Tuhaminu, nan kwarin Maka shine Tuhamata. Manzon Allah dan Tuhamata ne, sannan Balarabe ne, sannan shugaba ba Ƙuraishe ne. Kuma a nan kuka taso, kuma Larabawa ne, Ƙuraishewa ne. To in dai kun ce ƙirƙirar Alƙur'ani yayi, to kuma ku zo da Ƙur'anin mana, ku zo da sura ɗaya kamar Inna a ɗaina, ku zo da ita wadda ta tattare ma'anonin Alƙur'ani da fasaha da komai da komai. Ku zo da irin kwatancin Alƙur'ani, ko da sura ɗaya ne, Inna a ɗaya kalkausar, fa salli li rabbika wanhar, inna sha'ani aka huwal abtar. Ku zo da wannan. Shi yasa a wani guraren Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi musu tahaddi da yawa akan zuwa da kwatancin Alƙur'ani. Ka gono wajen ma cewa ya ce wala in ijtama'atul insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha alquran. Da a ce mutum da aljan za su taru, har na yanzu da na daɗin ma, da yanzu da ake da harkar kwamfuta, wanda yanzu ka sa kwamfuta ba irin abin da ba za ta shirya ba na ilimi kwamfuta. In Larabci ne sai ka huta, kana yanzu AI yake da suna yanzu, yanzu ka shirya abu kana tura mata za ta tsara ma shi da Larabci. To duk wannan kimiyyar a tattaro ta a zo da kwatancin sura ɗaya na Alƙur'ani ba za a iya ba, har aljanu a taru, kuma har yau an kasa. Wani wajen ya ce qul fa'atu bi ashri suwarin mislihi muftariyatun. To ku zo mana da sura 10 fa, kuma ku kirkiro mana ku zo. Shi yasa can a Bakara ya ce fa illan tafa'alu walan tafa'alu. Idan kun kasa zuwa da irin Alƙur'ani, sai Allah ya ce walan tafa'alu, ai da ba za ku iya zuwa da shi din ba. To shine nan Allah ya ce qul fa'atu bi suratin mislihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqina. Sannan ku kirawo wa'anda kuka so, wa'anda ba Allah ba, duk wanda za ku kirawo, ku kirawo akan ya taimaka muku akan zuwa da irin Alƙur'ani, in kuntum sadiqina, idan kun kasance ku masu gaskiya ne cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama Ƙirƙirar Alƙur'ani aka yi, ba daga Allah ya karɓo shi ba. Ku zo da wannan, duk wanda za ku kirawo su taimaka muku, ku kirawo su taimaka muku akan wannan. Har yau wannan tahaddin yana nan. Har yau duk da irin kimiyyar da ake da ita a yau, amma a zo da aya ɗaya irin Alƙur'ani, yau ya gagara halitta baki ɗaya. Ka san kwada da yadda za su yi wayannan kafiran duniya a yau sun ce za su zo da irinsa, amma ba zai yiwu ba. Wannan ya shi yasa Alƙur'ani mala yawa Alƙur'ani shi yasa kaga a cikin diwani shehun mu Shehu Ibrahim yana yaban Alƙur'ani, yake cewa kitabun azimun, shi ake cewa kadimta da kitabun azimun min azimun munazzalun ala azamul arsal man libsu taqwa. Yace wani littafi ne mai girma ƙasaitacce, amma littafin waye? Sai ya ce littafin wani mai girman ne fa, shine Allah. Wa kuma aka ba littafin? Sai ya ce wani mai girman aka ba littafin, shine manzon Allah. Kaku wannan littafi ya ƙasaita. Duk wani talifi za a ce ai wani ne ya rubuta shi. Sa duk wani littafi in dai ba Alƙur'ani ba, za a iya samun wani abu shakku a cikinsa, za a iya samun a ɗan soka wani abun wanda ba shi ba. Alƙur'ani ne kadai la raiba fihi, Allah ya kiyaye shi, ɗigo ɗaya ba isa a tusa ba, ba isa a ɗauke ba. Amma duk wani abu da ka sani ba Alƙur'ani ba, ana iya tasarrufi a cikinsa. Da yawa littafan musulunci ma an rarrasa su ga baki ɗaya. A kolo yanzu yaƙin da aka yi na Tatar a wannan lokacin, wato irin littafan musulunci da aka sai da aka yi gada da su ma har yau wasu babu labarinsu, amma Alƙur'ani yana nan a wannan tsawon shekara 1000 kusan da 500. Na'am, to mu je bal kazzabu.
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما ياتيهم تاويله. كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa bal kazzabu bima lam yuhidu bi ilmihi, bari dai sun ƙaryata abin da ba su kewaye da saninsa ba. Sani ne ba su yi ba, abin da ba su sani ba ne sai suka ƙaryata. Dan daman malamai suna cewa man jahila shay'an adahu, duk wanda ya jahilci abu sai wannan abun. To mafi aksari ko a yanzu in kaga gaskiya ana inkarinta, ana ƙinta, to mafi aksari jahiltar ta aka yi. Shi kuma wanda ya jahilci wannan abun ya ƙi yadda bai sani ba. Duk abin da yake kawo wannan, shi yasa ɗaya daga cikin malamai, ina ta Imam Maliku ne, yake cewa law sakatal jahilu lartafa al khilafu. Da a ce wanda bai sani ba zai yi shiru, to da an daina saɓani. Akwai abin da ka sani, akwai abin da baka sani ba. To wanda baka sani ba, ka bar wa ahalin abin su yi magana mana. To a kowa ya zama malami, kowa ya san komai. Duk wanda ka tambaye shi waya zai ɗauko ya danna ya danna, waya ce malaminsa. Shi ko ba yadda za a yi lamarin addini ka ɗebe shi haka, dole sai ka je gurin malamai masana ka gurfana, a nan za ka fahimci addini. Shi sa daga cikin irin abin da 'yan yau suke faɗa, sai ka ji an ce wai duk abin da aka, sai ka ji an ce a kawo mana hadisi ko a kawo mana aya. Shi kansa wannan tsantsar wato rashin sani ne mutum ya ce a kawo mana aya, a kawo mana hadisi. Ai akwai abin da a haka a manduki ba za a gan shi a cikin zahirin cikin kitabun layi ba, ba za a gan shi zahirin cikin sunnar Manzon Allah ba, amma abu ne wanda yake tabbatacce. Malamai sun ɗauka, sun masu zurfin ilimi sun fitar masa da hukunci a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Kwanan da muka yi bayani abin da malamai irin su Abdina Allah Sadiq ya kawo a cikin littafinsa sharhin Riyadu Salihina Rawdul Muttaqina akan hadisin nan da wato na Sayyida Aisha, wato na Irbad dan Sariya. Kaga a cikin abin da yake cewa shi abin da yake mazmumi shar'an sai abin da ya saba wa aka duba ba za a yi masa hujja a cikin littafin Allah ba ko sunnar Manzon Allah ko ijma'in malamai, ko kuma a'a ba za a iya bashi da wani asali a cikin wa'annan, to shine sai a jefar da shi. Shi isa yanzu kaga sanda shugaba sallallahu alaihi wasallama aka buɗe Haibara, Da aka buɗe Haibara, to ita Haibara tunda ba gabzawa aka yi aka ƙwace ta ba, ita Haibara sai shugaba sallallahu alaihi wasallama, afwan, na tafi kan Banu Quraiza, hankali tafi kan Banu Quraiza, su ne kaga ba gwabza aka yi ba, sallama suka yi. Ita Haibara kaga wato ganimarsu da aka ci su da yaƙi, ga baki ɗayan ƙasar ta zama ta musulunci. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya raba ita ƙasar Haibara gida 36, kashi 18 wannan hasin ne ya keɓanta na manzan Allah ne. A cikin wannan kasan shine shugaba sallallahu alaihi wasallam yake ajiye wa iyalansa abincin shekara, yadda ya zo a cikin Sunan na Abi Dawud. Kaga yana ajiye musu ausiki ausiki, kamar ka ce buhu buhu na dabino kamar 80, alkama sha'ir kuma sha'ir ƙwaya kamar ausiki 20. Shi kuma ragowar rabon ƙwaya 16, shi kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya raba wanda suka su ne mayaƙan, su mujahidai. Wannan shine abin. Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama bai kori su Yahudawan Haibara daga cikin Haibara ba, suna nan cikin Madina, cikin nan Haibara. Abinda shugaba ya musu, za a zaunar da su, amma kuma gonakin da suke cikin Haibara su za su dinga noma su, bisa sharaɗin cewa wato rabin abin da suka noma za su dinga kawo mana. Akan wannan shugaba ya sharaɗi da su. Amma kaga da zamanin hilafar Sayyidina Umar yayi, sai na Umar da ya duba wasu masalihun su rabin wanda yake ɓanta na shugaba alaihi salatu wassalam, sai ya nemi zaɓin su ummahatul muminina, sai ce in suna ganin maimakon kayan abinci da ake kawo musu, ya yayyanka musu wannan gonar, ya zama ya ba su kowace ya zama ta mallaka, ko kuma ya ci gaba da ba su kayan abin da aka noma daga ciki kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama yi. Kaga daga cikin matan shugaba wasu sai suka zaɓi cewa a ba su ƙasar, wasu kuma suka zaɓi a dinga ba su abin da aka noma. Sai da Aisha sai ta ce a yanka mata ƙasa. Daga baya kaga Sayyidina Umar sai ma ya kori Yahudawan daga cikin Haibara bayan shugaba ya tabbatar da su. Su da kansu suka ce, to ai shugabanka ya zaunar da mu. Ya ce, a to ba ku ci abin da ya faɗa ba, ya ce za mu bakku zuwa lokacin da Allah ya so. Sai na Umar sai ya kore su. Daga ba sai na Umar da yake ya shiga wajen wato guraren irin su Iran ɗin nan, Iraki ɗin nan, duk shi ya bubbuɗe su, ƙasashen Sham ɗin nan. Sai ya zama duk ƙasar da sai da na Umar ya buɗe, sai yake cewa, kai, laula akhirul muslimina ma fatahatu qaryatan illa qasamtuha kama qasaman nabi sallallahu alaihi wasallam Khaybara. Yace da ba dan dai ina shayin kan nan gaba musulmi su zo, kowa kuma ya rasa, kowa kuma babu muhalli a tare da shi. Yace da duk inda muka ci da yaƙi, to ƙasar sai in raba musulmai kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya raba ƙasar Haibara. Sai ya ce yanzu abin da za mu, mun daina raba ƙasa. Idan muka ce za mu ci gabar ƙasa, nan ga musu za su zo kuma sai zama ƙasa ta tattare, iya wasu ne ‘yan kaɗan suke da ƙasa, daga su sai ‘ya'yansu. Sai ya ce za mu batta wannan, zai zamo abu ne na hukuma, a ciki za a dinga taimakon fuƙara'u da masakinu, in wani abu ya zo wanda za a yi taimako duk a ciki za a dinga yi. Kaga nan wajen abin da yasa na kawo nan wajen ga masu cewa duk abin da ba su gan shi ba ƙarara cikin kitabun layi, sunnar Manzon Allah, ba ruwansu da shi. Kaga nan sai na Umar ga abin da shugaba ya tabbata a hadisi, shugaba ya tabbatar, amma da wata maslaha ta zo sai ya amfani da wasu da nususu, sai ya canja, ya ce ga abin da yanzu maslaha muke gani ya dace a yi. Shine za ga Umar bin Abdul Aziz yana cewa tuhdasu lin nas aqdiyatun bi hasbi ma ahdasu min al-fujuri. Su jama'a ana iya ƙago musu, a shirya musu wani laifi, wani hukunci gwargwadon abin da suka zo da shi na fujara wannan lokacin. Yanzu hukuma za ta iya tara malamai sai a fitar da wani hukunci gwargwadon yadda su al'umma suke barna a wannan lokacin, amma kuma dukkaninsa za a yi istinbasin sane a cikin littafin Allah da sunnar manzon Allah.
Shi sa ga hadisin nan na Sayyidina Ali na Bukhari, kaga yake ake tambayar Sayyidina Ali, hal indakum kitabun? Sai ya ce la illa kitabun lahi, mu ban mu da wani littafi in ba alqur'ani ba. Sai Sayyidina Ali ya ce aw fahamun udiyahu rajulun muslimun fil qur'ani, sai dai fahamu, akwai wanda Allah yake bashi wani fahamu cikin alqur'ani, sai fito da wani ilimi wanda bai sani ba, sai ya ce wannan abin ba cikin alqur'ani yake ba. Shi yasa Shehu Tijani, Allah ya kara masa yadda, yake faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, yake cewa annabiyu ya'ti bi shar'in jadidin wal waliyu yati bi fahamin jadidan. Shi annabi wanda aka ce wannan annabin Allah ne, shi yake zuwa da shari'a. Wanda ba annabin Allah ba bai sai zo da shari'a ba. Shi malami ko waliyin Allah, abin da yake zuwa fahamu, wata fahimta da Allah ya bashi a cikin Qur'ani ko sunnar Manzon Allah, sai ya zo da ita wadda kai baka fahimta ba. Kai kuma in baka sani ba, sai ya karyata wannan abin, ka ce malaya za ka zo man da wannan, ai a cikin Qur'ani ko istinbatin sa, kai ne baka sani ba. To shine to irin abin da su kafiran nan suka yi kenan. Allah ya kitansu bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi, sun karyata abin da ba su kewaye da sanin sa ba. Walamma ya'tihim ta'wiluhu, kuma bayanin sa, ƙarshen abin da yake cikin sa kuma bai zo musu ba. Kazalika kazzaba alladhina min qablihim, kamar yadda wa'annan kafiran suka ƙaryata, haka nan wa'anda suka gabaninsu su ma suka ƙaryata ma'aikansu, irin su mutanen Annabi Nuhu, irin su Adawa, irin su Samudu, su ma duk sun ƙaryata annabawansu. Fanzur kaifa kana aqibatu zalimin, to kayi duba yaya ƙarshen kafiran ya kasance. Sai ku duba gwani su wa'anda suka ƙaryata yaya ƙarshen su ya kasance. Kuma al'umumu bi umumin lafazi. Yawa, yanzu sai ka duba duk wanda ya zo ya yi shegantaka a ban ƙasa, ya yi zalunci, ya yi kafirci, ku duba gwani ya ƙarshen sa yake zamowa. Ko a nan ka duba iya wanda ka sani, ƙarshe sai ga an tashi shi da aiki, babu zancen sa ma an daina yi, Allah kuma ya tafi da shi. Na'am, shi yasa shi musulunci ba wai tarihi ba ne, a yanzu ne. Alqur'ani yana tafiya, tafi da jiya, yana tafiya da yau, kuma zai tafi da gobe. Wannan sai alqur'ani. A kowane zamani aka ɗauko alqur'ani sai ya dace da wannan zamanin. Mu je, wa minhum man yu'minu bihi.
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين.
Na'am, wa minhum man yu'minu bihi, daga cikin su mutanen Makka to akwai wanda zai zo kuma zai imani da Allah. Kaji wani abu, suna cikin kafircin nasu, sun yi tawaye da Allah. Allah sai ya gaya manzon Allah duk da wannan abin da suke, kamar Allah yana rarrashin manzon Allah ne, a cikinsu akwai wanda za su yi imani, wa minhum man la yu'minu bihi, a cikinsu kuma akwai wanda ba yadda ra'i su yi imani. Ka ji lamarin Allah. Shi sa Allah yake kuma haka ɗin Allah ya shirya. Yanzu kaga daga cikin wanda suka yi imanin, misalin Abu Sufyana, tun farkon lamari duk wani abu da aka yi aka shirya wa musulunci wata makida da yaƙar janibin shugaba da aka yi, duk da Abu Sufyana a ciki. Yanzu Uhudu shi ya janyo jagabansa, Ahzabu shi ya janyo jagaban Ahzabu. Amma saboda yana daga cikin wanda Allah ya wannan faɗin a kansu, wa minhum man yu'minu bihi, sai gashi daga baya musulunta. Shi kansa ya faɗa, Abu Sufyana ya ce hatta adkhalallahu alayya al-islam wa ana karihu, ya ce mun ya abu, ya ce har dai Allah ya kawo mun musulunci ya shiga zuciyata, ya ce alhalin bana so. Shi kamar azaliya ce, dole ƙarfin azaliya Allah ya kaddara dai sai imanin ya zo masa. Irin su Safwanu bin Umayya, irin su Ikrimata dan Abu Jahalin, wanda a Uhudu su suka wasu sahabban manzon Allah kaca kaca, amma sai ga su ne kuma zababbun, suna daga cikin zababbun sahabban manzon Allah. A to mala, Allah ba mutum ba ne, kai ne zaka ce ba za ka yi afuwa ba. Allah ina ruwansa? Azaliyarsa ta riga ta tafi, kawai haka ya ga dama kunne. Ƙarshe shi Ikrimata ma ba shi da aka fito makata ba guduwaye ba, yana ganin kawai kakkashi shi za a yi saboda abin da suka yi. Shugaba ya ce ya ti Ikrimatu mumina fala tusabbu abahu. Shugaba ya ce Ikrimatu zai zo ne yana mai ba da gaskiya, in ya zo kan wanda ya ƙara zagin babansa. To dan Abu Jahalin ne.
Shugaba ya ce kar a ƙara zagin babansa, zai zo yana mai imani. Yanzu Abu Jahalin, wanda shine fir'aunan wannan al'umma, ya ci alfarmar ɗansa, an ce kar a kuma zaginsa, haka manzo Allah ya faɗa wannan lokacin. Ya kuma yanzu irin su Shehu Tijjani, irin su Shehu Abdulkadir, ba za su ci alfarman mabiyansu manya-manyan bayan Allah a daina zaginsu ba? Ai ya kamata. Su fa can kafiri ne Abu Jahalu, wayannan ko al'umman musulmi ta musu shaida da salaha, ko da kai ba kai musu ba. Balantana wanda suka fi kowa a cikin wannan al'umma, sahabban manzon Allah. Eh, shurafa'u. Balantana sahabban manzon Allah, ya dace a su ci alfarmar mabiyansu da 'ya'yansu irin mu. Yawwa, to shine yan uwa mu duba. Yawwa. Wa minhum man la yu'minu bi, akwai wanda kuma ba za su taɓa yin imani da shi ba, irin su Abu Jahal. Sun san manzon Allah gaskiya ne, amma kuma Allah ya tsare imanin, irin su Utubatu, irin su Shaibatu, manya manyan kafiran nan mala. Wa rabbuka alam bil mufsidin, Allah shine masani da wanda suka mabarnata. Allah ya san mabarnata. Kuma wata gagara ta Alqur'ani, duk wanda Allah ya kaddara zai musulunta, ba a taɓa jin Qur'ani ya sauka an gaya masa wata kalma ba ta kafirci ko wata kalma ta halaka. Yanzu ka ga Abu Lahabin, tun farko tun a Maka tabbata da Abi Lahabin ta sauka cewa Allah ya tsine masa, Allah ya lakar da shi da shi da matarsa. Sai gashi har ya mutu bai musulunta ba. Ai kaga da za a iya cewa to bari su wannan din Alqur'ani, bari ya musulunta a gani, ga Alqur'ani ya tsine masa. Abu Sufyan duk abin da ba a taba ji Alqur'ani ya sauka ya faɗi halakarsa ba, sai gashi kuma ya musulunta. To Alqur'ani kenan, in dai ya faɗi abu to ba zai canja ba. Yawwa, to mu je, wa in kazzabuka.
وإن كذبوا فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Wa in kazzabuka ya Rasulullah, idan wa'annan kafiran sun sare fantar da janabinka, ma'ana sun ƙaryata janabinka ya Rasulullahi, fa qul li amali wa lakum amalukum, to ka gaya musu sakamakon aiki na ya tabbata gare ni, kuma sakamakon aikin ku ya tabbata gare ku. Antum bari'una mimma a'malu, ku kun kuɓuta daga abin da nake aikatawa, ni ma kuma ba ruwana da abin da kuke aikatawa. Ka gaya musu ya ya Rasulullah. Na'am.
ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون.
Wa minhum man yastami'una ilayk, daga cikin su akwai wanda suke sauraron ka ya Rasulullahi idan kana karatun Alqur'ani. Afa anta tusmi'u samma, yanzu zaka iya jiyar da waɗanda suke kurame? Ma'ana ai ba za ka jiyar da waɗanda suke kurame ba. Su kamar an shabbaha su kurame ne saboda rashin fahimtar abin da ake gaya musu. Ga ayar Allah, ga Alƙur'ani yana sauka raɗaban daga bakin sayyidul wujudi, ga shugaban halitta suna gani yana kaiwa kowa da tsakaninsu, amma saboda su kurame ne wannan bai amfane su ba. Walau kanu afa an tusmi'u summa walau kanu la yaqilun, ai ba za ka iya jiyar da waɗanda su kurame ba ko da sun kasance da tare da kurmantakan tasu, la yaqilun, ga su kuma ba su da hankali. Wa minhum man yanzuru ilayka.
ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون.
Wa minhum, daga cikin su, man yanzuru ilayka, akwai wanda yake duban ka ya Rasulullahi, za su zo su dinga duba zuwa gare ka. Afa anta tahdil umya, ai ba za ka iya shiryar da waɗanda suke makafi ba, walau kanu la yabsuruna, ko da sun kasance ba sa gani. Na'am.
إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Inna Allah, haƙiƙa Allah, la yazlimun nasa shay'a, Allah baya zaluntar mutane da komai. Walakin nan nasa anfusahum yazlimuna, sai dai cewa su mutane su suke wato zaluntar kawunansu, saboda dan kada su ce, ah to ai azabta sun da za a yi, azabta sun da za a yi wai kamar abu ne wanda yake muƙaddari daga Allah, kamar irin babu laifinsu. Shine Allah ya ce a'a, Ubangiji shi baya zaluntar mutane komai, su suke zaluntar kawunansu. Shi yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato sai wato ya aiko jakadai, su ne ma'aika, su gaya musu idan sun bi rahamar Allah, in kuma sun ta su faɗa ɗaya janibin. Kuma wato shi tasarrufi, shi zalunci, abin da ake cewa zalunci shine ka yi tasarrufi abin da ba naka ba. Abu ba naka ba ne sai ka je ka yi tasarrufi a cikinsa, to wannan shine zalunci. Amma wato kai tasarrufi a abin da yake naka ne, wannan ba zalunci ba ne. Yanzu misali, sai je ka je ka siyo masara, da ka siyo masara wannan sai ka ware ta kace wannan dabbobi na zan bawa, wannan niƙa min za in ci a gida, wannan kuma bayarwa zan yi, wannan kuma ajiye ta zan yi. A ciki za a ce kai ba daidai ba? Duk mulkin ka ne. To haka lamarin Allah yake, kowa bawansa ne, yadda ya ga dama yake jujjuyawa. Ba yanzu bawanka ko a shari'a ai kaga ita dukiyar bawa muzarzala ce. Yanzu kana da bawa, to in ka ga dama ka ce kai lallaka mun dukiyarka, sai ka ebe dukiyarsa, ba yadda zai yi da shi din da dukiyar tasa, duk mulkin ka ne. To balantana Allah, to shi ma bayinsa ne, yadda ya ga dama haka yake yi a cikin bayinsa. In kun ci to ya za a yi haka, to shi Allah la yusalu amma ya fa'alu, ba a tambayarsa akan abin da ya aikata, abin da ya ga dama yake yi, fa'alul lima yuridu ne. Na'am, to na'am, isa mala alqur'ani yake da wato yake ya sauka ne da jalala. Yawa, shi yasa wato Shehu radiyallahu ta'ala nan, radiyallahu ta'ala nan yake gaya mana, yake akwai nan gidan Malam Shamsu Kabara, kaga yana daga cikin wato kusan babban makaranta a garin nan inda ake karatun tafsiri, da wuya ka samu na biyunsu. To Shehu Malam Sani kakanmu kenan, mahaifin Shehu, yana zuwa can tafsiri. Shehu yake cewa idan ya je tafsiri gidan, ya ce wata ran ana cikin tafsirin, ya ce faɗuwa yake suma. Ya ce wata ran kuwa, ya ce Shehu Malam Sani ya ce sai dai a ɗaɗɗauko shi a dawo da shi gida. Ya ce a haka ake tafsirin. Wata ran in shi Malam Shamsun ya fito ya yi tafsirin, ya ce haka za a tashi dukkaninsu, kowa sharɓe sharɓe da hawaye, ana a gigice. Ya ce an sha dawo mana da malam nan, ya ce haka za a dawo a rurruko shi da kandirinsa, a zo gida a ajiye shi, ya zo gida ya ta kuka. Kaji wanda tsoron Allah. Amma ka ji mu muna karatun Qur'ani, muna wasa, muna dariya, ana nishadi, ana kaza, ko ana ambatan Allah, ko ana ambatan shugaba, ana kyalkyalewa da dariya. Wallahi ba mu san abin ba ne. Da mun san abin, mun san girman jalalar Allah, mun san girman kasaita ta manzon Allah. In an zo an zancen Allah, an faɗi shugaba, ko an karanta Alƙur'ani, wallahi kowa sai kaga canji. Sai ga an tashi, wani ma daga nan kuma yi ginin zafi, kuma a yi ta raha, kuma a je a faɗa kuma wata kwama calan ma. Shi yasa imanin namu da bambanci da irin nasu. Yawa, Allah sa mu dace, mu je.
ويوم نحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
Wa yawma nahshuruhum ka allam yalbasu illa sa'atan minan nahari. Ka tuna a yayin da za mu tattara su a filin mahasha, kai ka ce su ba su zauna a duniya ba ko ku a kabari illa sa'atan minan nari, ko wata 'yar sa'a Ta yini. Ya ta'arafuna bainahum, kuma idan sun tashi za su dinga gane junansu. Da an tattara su kuma za su dinga wannan, sai su kafiran, su manyan jagororin kafircin, su dinga cewa mabiyan, ba fa mu muka halakar da ku ba. Suna ce, a to ai ku kuka halakar da mu, a mu ba ruwanmu. Shine can Allah yake faɗa a Bakara, istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab. A lokacin kowa zai dinga bara'a da kowa, na ku kuka halakar da mu, suna a ba da mun kuma halakakkun ne. Ya ta'arafuna bainahum qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'i llahi. Haƙiƙa wa'annan da suka sare fantar da haɗuwa ga Allah, ma'ana suka ƙaryata tashin alƙiyama, sun taɓe, wa'annan sun taɓe. Wa ma kanu muhtadina, ba su zamo ababen shiryayyu ba. Kaga wannan ana magana da su mutanen Makka, su suka ƙaryata tashin alƙiyama. To amma a yanzu ma abin mamaki, zaka samu musulmi shi ma bai sani ba ya ƙaryata alƙiyama. Ah, to yanzu wanda zai ɗauki makami yana karkashe mutane, ko kuma zai ɗauki makami akan waya ya ji isuka ɗan uwansa ya kashe shi, wannan ya yarda da alƙiyama kuwa? A wallahi bai yarda da ita ba. In ya yarda da alƙiyama, ya san za a mutu, ba zai yi wannan ba. Ko kuma wanda zai zo ya buris ga al'umma, yana da damar da zai tsare al'umma amma ya ƙi. Ko kuma wanda zai zo ya ta wani ta'addanci ko yana wata mafsada, in ya yarda za a tashi alƙiyama zai ce kai, ai zai kiyaye. Yanzu ko a zahiri mutum ai yana iya jin barin wani abin don tsoron hukuma. Shi yasa so da yawa Allah za ga musulmi kamar a yanzu an biyo tsarin kafiran, ko in ce Yahuda da Nasara. Daman shugaba ya faɗa wani hadisi, la tattabi'unna subula man qablakum shibran bi shibrin, za ku dinga bin tafarkin waɗanda suke gabaninku taƙi bayan taƙi. Sabai suka ce, su waye wannan? Ya ce alhudu wan nasara, su ne barna suke, su ta barna, su ta barna, su ta kakkashe mutane kamar ba za a mutu ba, kamar sun karyata da alkiyama. To yanzu ma kuma sai ga haka ake. Kaga wanda zai zo ya dinga zaluntar mutane, yana karkashe mutane, anya ku shi ma bai da alkiyama. Wanda da ya itiqadin ya tabbatar za a tashi alkiyama, to ya kamata a ga canji a cikin ayyukansa. To alhamdulillah.
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah saka da alheri, Allah ƙara lafiya, Allah ƙara shi wa karama. Dukkanin magabatanmu Allah ka ƙara musu karama, Allah ƙara musu rahama. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Dukkanin fitintunu da tashin hankali Allah ka ije mana. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kare mu. Allah ka ba mu aminci. Kowa da bukatunsa na alheri Allah ka biya masa. Allah ka biya mu dukkanin bukatun. Allah ka biya mu dukkanin bukatun. Dukkanin yara Allah ka yi musu albarka. Kowa da yaransa Allah ka yi musu albarka. Allah ka yi musu albarka. Allah ka yi mana luɗufi. Wannan karatu da ake ta mana, Allah ka amfane mu da wannan karatu. Allah ka amfane mu da wannan karatu. Wannan karatu da ake, Allah ka amfane mu da wannan karatu. Allah ka amfane mu da wannan karatu albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi mana luɗufi, Allah ka yi mana luɗufi ka dube mu da rahmaniyarka. Allah ka yi mana luɗufi ka dube mu da rahmaniyarka. Allah ka yi mana luɗufi ka dube mu da rahmaniyarka. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.